Wannan shine Dauda Lawal, ɗan takarar kujerar gwamna da ya lashe zaɓe a jihar Zamfara, wanda ya samu ƙuri'u 377,726, inda kuma ya doke gwamna mai ci, wato gwamna Muhammad Bello Matawalle, da ƙuri'u 311,976, kamar yadda hukumar INEC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta bayyana. Wanda ta bayyana ɗan takara Lawal a matsayin wanda ya lashe wannan kujera a jam'iyyar PDP, yayin da gwamna mai ci na jam'iyyar APC Muhammad Matawalle yake mara masa baya da waɗannan ƙuri'u. Kafin ta kai ga bayyana wannan sakamako a wannan rana ta Talata, an shafe tsawon lokaci ana tattara sakamakon wannan zaɓe da aka gudanar tun ranar Asabar 18 ga watan nan da muke ciki, wanda aka samu tsaiko na jinkirin gabatar da wannan sakamakon daga ƙananan hukumomi. Kazalika akwai rahotannin da suka bayyana cewar akan hanyar jami'in hukumar INEC, wato baturen zaɓe na ƙaramar hukumar Muradun da ke a jihar ta Zamfara, an samu wasu ɓata gari da suka sace shi akan hanyarsa ta zuwa Gusau, babban birnin jihar, wanda daga bisani kuma aka samu sako shi.